والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata 14 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan 11 a shekara ta 2023 miladiya. In ba manta ba, muna karatu cikin Suratul Mulk ko Suratul Malik, ma'ana tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. A makon da ya gabata mun cike da ƙarshen aya ta 9, qalu bala qad ja'ana nadhirun ko fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in antum illa fi dalalin kabir. To amma dai duk da haka za mu koma da baya da baya mu taso daga farkon aya ta 8. Fadin Allah madaukakin sarki, takadu tamayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum. Kuma wannan shine darasin mu na biyu a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kuma walil innal ladina kafaru walil ladina
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
To a bisa ga ɗabi'a ta Ƙur'ani, idan ya ambaci abu yakan ambaci kishiyarsa. Shine Allah madaukakin sarki ya masa kirari da masani. Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan masani. Suka ce yana daga cikin ma'anonin masani allazi yadhkuru al-ashiya'a bi adadiha, abin da ke ambatan abubuwa da kishiyoyinsu. In ya ambaci sama ya ambaci ƙasa, in ya ambaci dama ya ambaci hagu, in ya ambaci wuta ya ambaci aljanna, in ya ambaci imani ya ambaci kafirci, ko in ya ambaci musulunci ya ambaci kafirci, in ya ambaci imani kuma ya ambaci munafurci. To haka in ya ambaci wuta kuma sai ya ambaci aljanna, in ya ambaci yan wutan sai yan ambatan yan aljannan ya biyo baya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce walil ladhina kafaru, lalle ga waɗanda suka kafircewa Allah, kafaru suka kafirta bi rabbihim ga ubangijinsu, azabu jahannam, to azabar wutar jahannama ta tabbata gare su. Anan malamai suka ce an yi taqdimu ma haqquhu ta'khir, kwan gaba kwan baya, ma'ana kwan gaba kwan baya, an ɗauko abin da yake a gaba an kawo shi baya, abin da yake baya an kawo shi gaba, dan wata fa'ida ta ilimi. Asali walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannam, ay azabu jahannam lillazina kafaru bi rabbihim. Da aka sai zamo azabu jahannama mudafun da mudafun ilaihi shine mubtada, lillazina kafaru bi rabbihim kuma jaru wal majrur khabaru mubtada muqaddam, wancan kuma mubtada muakhar. An gane ko? Azabu jahannama lillazina kafaru bi rabbihim, azabar wutar jahannama tana ga waɗanda suka kafirce ga ubangijinsu. To amma madadin haka sai aka ce walil ladina kafaru bi rabbihim azabu jahannam, aka kai azabu jahannama ƙarshe, lil ladina kafaru kuma aka kawo ta farko. Malamai suka ce saboda fa'idoji guda biyu. Fa'ida ta farko, dan an zaƙu da a ambaci kafirai, zaƙuwa da a ambaci me kafirai, ba dan wata falala da suke da ita ba, sai dan ƙasƙancinsu.
Sai dan munin halinsu, shi yasa aka ambace su kamun a ambaci makomar tasu. To sannan waɗansu malamai suka ce dalili na biyu na yin haka, dan a nuna maka ita wutar jahannama asalinta ta kafirai ce, su ne wanda in suka shiga za su dawwama a cikinta. An gane ko? Duk wanda ba kafiri ba in ya shiga wutar jahannama to cirani ya je, watan wata rana zai fita, shi ba gidansa ba ce. Da haka nan lam ajar wal majrur da aka gabato da shi lil ikhtisas, dan ya nuna keɓantuwa ta kafirai da wutar jahannama kamar gidansu ne. To kaga ko mai gida in ya shiga shi yake zama a gidansa, amma bako in ya shiga gida da ba nasa ba fa me yake yi? Fita yake yi. To da haka kafirai wutar jahannama tasu ce. To cewa wutar jahannama tasu ce baya nuna cewa banda kafiri wani ba zai shiga ba. Akwai usatul muwahhidin, mutumin da ba kafiri ba amma mai sabo wanda Allah bai ga damar ya yafe masa ba, to zai sa shi a wutar jahannama ya dan yi zaman furzuna na dan wani lokaci sai kuma a fitar da shi. Misalin yadda zai fi fitowa fili yadda za mu fahimta, kamar rayuwar kurkuku ce a duniya. Yanzu idan ka shiga gidan kurkuku akwai wanda life imprisonment ne aka kai shi, zaman dindindin ba fita. Akwai kuma wanda kila kaza ya sata, wani kila bashi ya ci ya kasa biya, wani kila zamba cikin aminci yayi, wani kila cacan baki suka yi da wani sai ya saurin hannu ya kai duka, to sai a kai shi dan ya koyi hankali. To duk mutumin da ya shiga kurkuku aka yanke masa hukuncin zama dindindin, zaka ga rayuwarsa yake a kurkuku kamar yadda kai a waje kake rayuwa. Shi da san daman ba ranar fita, ya saki jiki ya saba. Duk wani bako ma in ya zo su suke wayan mar da kai, su nuna masa ai nan gidan ga yadda al'adar gidan take, ga abu da kaza da ake da abu kaza da ba a yi. Sakamakon muna zuwa wa'azuzzuka a cikin gidajen kurkuku mun san irin wannan. Idan ka shiga gidan kurkuku zaka ga wani da rigarsa da hularsa da ƴar ciki da wando tsaf kamar kai a waje, ya karya hula. To shi wannan dan gida ne, ba magana fita. Wani zai ce maka yayi shekara 20, wani 30. Amma zaka ga wani da ɗan uniform na makaranta. To kaga daman uniform ɗin makaranta ai ba kayan dindindin ba ne, na asa ne wani lokaci a cire. To shi wannan dan a gane cewa baƙo ne, kila kafin ma ya gama wayewa ya san kan gidan, lokacin zamansa ya ƙare zai fita. To haka wutar jahannama take. Akwai waɗanda in sun shiga khalidi na fiha ne, dawwama za su yi, babu fita, ba ranar fita. An gane ko? To wanda suke da irin wannan hali, to kaga wutar jahannama kamar tasu ce su kadai, gidansu ne. To laifin da ke kai mutum ya samu kansa irin wannan hali da wannan matsayi a wutar jahannama shine kafirci ga Allah da dukkan dangoginsa. An gane ko? To shine Allah ya ce walil ladina kafaru bi rabbihim azabu jahannama. Lalle azabar wutar jahannama ta waɗanda suka kafirce wa ubangijinsu ne. Wa bi'sal masir, tir da makoma ga wanda ko ya zama wata jahannama ita ce mazauninsa na dindindin. Idza ulqu fiha, in aka jefa su a cikin ta, sami'u laha shahiqan, za su ji ta tana shashsheka. Mala ya ce sautan munkaran, kalmar shahiq wani amo ne wanda yake bai da daɗin ji, ka sautil himari, kamar sauti na jaki, wanda Allah ya ce inna ankaral aswati la sautul hamir. A darasin da ya wuce na gaya mana wutar jahannama tana da sauti iri biyu ne, a nan ɗaya aka faɗa, amma akwai ɗayan. Lahum fiha zafirun wa shahiqun, akwai zafiru akwai shahiq. To nan shahiq ɗin aka ambata, ba ambaci zafir ɗin ba. To shine malamai suka ce zafiru da shahiq sautin jaki ne duka, amma wani salo ne wanda yake tattare da shi. Jaki idan zai fara kuka muryarsa daban, in zai gama kuka muryarsa daban. Mafarin kukan shine zafir, ƙarshen kukan shine shahiq. To sai aka ce wutar jahannama tana da irin wannan mai sautin zafiru da shahiq, na farkon kukan jaki da na ƙarshen sa, ma'ana dai bai da kyau, bai da daɗin ji. Domin Allah ya dunkule a cikin suratul Luqman ya ce inna ankara al-aswati la sautul hamir. Mafi munin amo da bayi da daɗin ji shine amo ko murya irin ta jaki, to irin ta wutar jahannama take da shi.
To a nan Allah ya kwatanta wutar jahannama ta fuskar sauti da sautin jaki, kamar yadda a wani waje kuma ya sifanta ta ta fuskar, sai ya sifanta 'ya'yan bishiyar da ke cikinta da kan aljanu. Dukkanin wannan guda biyun min babin tashbihi ne, kwatantawa. Saƙon da za mu fita da shi shine na farko, wutar jahannaman akwai ta, domin in babu ita ba za a rinka lissafi na kwatanta ta da wani abu ba. Duk da akwai waɗanda suke musun cewa wutar jahannama babu ita, musu iri biyu, wasu ce kwata-kwata babu ita a nan duniya, babu ita a lahira man an je babu ita. Kawai dai Allah ya san mutane suna da ɗabi'a ne ta tsoro, sai yake tsoratar da su, kamar yadda ya san suna da ɗabi'a ta kwaɗayi sai yake kwaɗaitar da su. Wanda aka san yana da tsoro sai a karantar da shi azaba dan ya tsorata, wanda aka san yana da kwaɗayi sai a kwaɗaitar da shi aljanna dan ya sa rai, dan dai abin da ake so. To amma ayoyi sun nuna cewa wutar jahannama tana nan, aljanna ma tana nan. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirina. An gane ko? To haka nan wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Da sannan hadisai na Isra'i da Miraji duk sun nuna akwai wuta akwai aljanna. Domin manzo Allah ya je ya gani ya ji, kuma ya zo ya ba mu labari, kuma mun yi imani. To da haka wutar jahannama bayan kasantuwarta akwai, to kuma tana da waɗansu abubuwa mahasusat waɗanda ido ke iya gani, kunne ke iya ji. Tana da sifar da ido ke iya gani na wasu abubuwanta. Ita ɗin za a ganta, akwai ta, inda a ce za ka iya taɓawa, in ka taɓa za ka ji ta. Tana gani ana ganinta, tana ji ana jinta. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Wa idza ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'aw hunalika subura. To haka nan takadu tamayyazu min al-ghayz. Kaga can sami'u laha taghayyuzan wa zafiran, can kuma lahum fiha zafirun wa shahiqun. To sannan akwai wasu abubuwa a cikinta wanda in ka so ka kwatanta su da wani abin da ido ka iya gani a nan rayuwar duniya, ta fuskar muni za ka iya kwatantawa. Wutar jahannama a cikinta akwai bishiya, ita ce bishiyar da ake kira da zaqum. Inna shajarata zaqumi ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butuni ka ghalyi hamim. A wani wajen Allah ce innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim dal'uha ka'annahu ru'usu shayatin. Wata bishiya ce da take fitowa daga tsakiyar wutar jahannama, ‘ya'yanta kansu saboda munin su kamar kawukan shaidanu. Kaga wannan dan a nuna maka fi gayatul qubhi balagat muntahahu, ta fuskar muni wutar jahannama ta kure makura in na fuskar abin da ake gani ne. To haka nan ta fuskar ji wutar jahannama ta kure makura ta fuskar muni in na abin da ake ji ne. In na abin da ɗan adam zai iya gani ne mai muni a duniya, babu abin da ya kai kan shaiɗan. In na abin da ɗan adam zai ji ne a duniya saboda munin ji, babu abin da ya kai sautin jaki. To kaga wannan yana nuna mana munin wutar jahannama bayan kasantuwar samuwarta. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa hiya tafurun idza ulqu min fiha, idan aka jefa yan wuta a cikinta, sami'u laha taghayyuzan wa sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, za su ji tana shashsheka, wa hiya tafurun kuma tana tafarfasa. Takadu tamayyazu min al-ghayz, ta yi saura kiris tamayyazu ta tsatsage min al-ghayz saboda fushi. Malai ce gadaban alal kufari, saboda fushin da take da shi akan kafirai. Ai ta tamayyazu alal asli ta taqatta, abin nufi ta kusa ta kyakkece ta tsatsage. Kalmar tamayyazu asalinsa ta tamayyazu ne in ka karanta bisa ga asali ba tare da hazafin ɗaya daga cikin ta'un ɗin ba. Kullama ulqiya fiha fawjun, duk lokacin da aka jefa wata tawaga na yan wuta a cikin ta, kalmar fawj bi ma'ana jama'a. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaj, jam'u fawj. Sa'alahum khazanatuha, sai masu tsaranta sun tambaye su su'ala tawbiqin, tambaya irin ta kure da kunyatarwa.
Za su ce da su alam ya'tikum nadhirun, shin manzo mai gargaɗi bai zo muku ba? Kalmar nadhir malamai suka ce sifa ce, ay rasulun nadhirun, shin manzo mai gargaɗi bai zo muku ba? Domin dukkanin manzo yana gargaɗi kuma yana albishir, rusulan mubashirina wa munzirin. To wani lokaci akan shafe mausuf sai a bar sifa. Da haka duk inda kaga nadhir nadhir, to ana nufin rasulun nadhirun. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ay min rasulin bashirin wa nadhirin. Faqad ja'akum bashirun wa nadhirun, ay rasulun bashirun wa nadhirun. Daka alam ya'tikum nadhir, tambayar da mala'iku masu tsaron wuta za su yi wa 'yan wuta in za a sa su a wutar, za su ce da su shin ku manzo mai gargaɗi bai zo muku ba? Yunzirkum azaballahi ta'ala, wanda yake gargaɗin ku gaburan azabar Allah, kar ku yi sakaci ku saba masa ya sa ku a cikinta. Kalu za su ce qad ja bala, tabbas an yi haka. Qad ja'ana nadhirun, mai gargaɗi ya zo mana. Fakazzabna, sai muka ƙaryata. Wa qulna, muka ce ma nazzalallahu min shay, da dai Allah bai saukar da wani abu ba. To sai mala'iku su ce da su in antum illa fi dalalin kabir, in haka ne kuke cikin bata mabayyaniya, ma'ana ku kuka jawo kanku. An gane ko? Malai ce ya tamilu ay yakuna min kalamil mala'ika, zai iya yiwa in antum illa fi dalalin kabir maganar mala'iku ne masu tambaya lil kuffari da za su yi ga kafirai, hina ukhbiru bit takdhibi, lokacin da su mutane za su gaya musu cewa ƙaryatawa suka yi. Wa ay yakuna min kalamil kuffari lin nuzuri, kuma zai iya yiwa cikon maganar mala'ikun ya kafiran ce ga su an-nuzur, manzannin da aka aika musu a duniya. Ai qad ja'ana nadhirun fakazzabna, manzanni sun zo mana muka ƙaryata su. Wa qulna, muka ce da su ma nazzalallahu min shay'in, ƙarya kuke, Allah bai saukar da komai ga wani dan adam ba. Iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay, sun ce Allah bai aiko wani dan adam ba, ƙarya aka yi wa Allah. In antum, lallai ku manzannin nan da kuka ce Allah ya aiko ku, illa fi dalalin kabir, kuna cikin bata mabayyaniya. To da haka zai iya yiwa wannan maganar tana daga cikin maganganun da su kafirai suka gaya wa annabawa tun a duniya. Zai iya yiwa kuma magana ce wacce mala'iku za su gaya musu a lahira bayan sun tambaye su kuma sun ba da labarin abin da ya wakana. To nan yana nuna mana wannan tambayar na daga cikin tambayoyin da mala'iku za su yi wa 'yan wuta kafin su shiga wuta, amma ba yana nufin iya wannan ba ce, domin wasu ayoyin sun nuna wasu tambayoyin da ba wannan ba. An gane ko? Daga ciki faɗin Allah Maɗaukakin sarki ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. To haka nan yana daga ciki kam labistum fil ardi adada sinin qalu labisna yawman aw ba'da yawmin fas'alil adin qala in labistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Da ire-iren haka, duk da waɗansu malamai suka ce ita wannan tambayar inda aka yi ta daban, sannan ma salakakum fi saqar inda aka yi ta daban, duk da dai masu tambayar mala'iku ne, wanda ake tambayar kuma 'yan wuta ne, to amma tambayar daban-daban ce, ba a waje ɗaya aka yi ba. A nan in ka kalli zahirin aya yana nuna kafin a shigar da su wutan za a yi musu wannan tambaya. An gane ko? Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha. Waɗansu malaman sun ce kafin a shigar da su wutan za a yi musu wannan tambayar. In za a jefa su sai an tambaye su, shin manzanni sun zo muku? Sai su ce eh sun zo. To me yasa ba ku bi ba? Sai su ce wallahi ƙaryatawa muka yi, muka yi musun saukar wani abu akan wani daga cikin manzanni na wahayin Allah, har ma muke cewa da manzannin maƙaryata ne. To amma tambayar ma salakakum fi saqar suka ce a cikin wutar za a yi ta. Kam labistum fil ardi adada sinin, a cikin wutar za a yi ta.
Kafin a shiga za a yi tambaya, in an shiga kuma za a yi tambaya. Suka ce shi yasa ma za ka ga amsoshin sun bambanta, tambayoyin ma sun bambanta. Nan alam ya'tikum nadhir ita ce tambayar, amma can kuma ma salakakum fi saqar ita ce tambayar. Anan amsar qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. A can kuma amsar shine lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, har zuwa ƙarshe. To ita wannan tambayar ta nan ita ce tafi daidai da ta cikin suratul Zumar. Shi yasa malamai suka ce da wannan ta cikin suratul Mulki alam ya'tikum nadhir, da ta cikin suratul Zumar wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum. Kaga rusulun minkum shine nadhir a nan. Yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Kaga duk a nan ba a faɗa ba. Anan dai kawai alam ya'tikum nadhir, can kuma alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. A can qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, nan ma kuma qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allah. Da haka da nan da suratul Zumar abu ɗaya ne. An gane ko? To da haka dai wannan yana nuna maka cewa 'yan wuta za a rinka tambayar su. Kuma kamar yadda malamai suke faɗa, tambayar ba manufarta shine su ba da amsa ba. Dan akwai tambayar da za a yi musu ma da sun zabura za su ba da amsa, za a ce ku shiru, alaksa'u fiha wala tukallimu, ku shiru, kar ku amsa, kar ku yi magana. To sai wannan ya nuna maka cewa tambaya wani nau'i ce ita ma na azaba. Tambaya na daga cikin salanta ko yana daga cikin manufofinta azabtarwa a wani lokaci. Kawai a ce za a tambaye ka. Yanzu wani lokaci kawai sai a zo a ce ana gayyatar ka ofishin DSS, kawai tambayoyi za ka amsa, ba wani abu, tambayoyi ne. Saboda ita kanta amsa tambaya wani nau'i ne na me? Na azaba. Ko ka zo headquarter 'yan sanda ana neman kamala, za ka ɗan amsa wasu tambayoyi. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa dangane da kafirai ce waqifuhum innahum mas'ulun. Ku tsayar da su, tambayar su za a yi. Nan ba duka ba zagi, kawai tambaya ce ka ba da amsa. Malakum la tanasarun, me yasa to yanzu ba za ku taimaki junanku ba? Sai Allah ce bal humul yawma mustaslimuna, yau kam sun miƙa wuya, sun yi saranda. Shi yasa zaka ga ɗalibi duk ƙoƙarinsa duk ƙwazonsa, in dai ya san me karatu, jarabawa tana me yana ɗaga masa hankali. Yanzu wani ɗalibi da watan jarabawa ya kama sai ga ya fara rama, ya fiƙe. Ba fa dukansa za a yi ba, ba komai ba, takarda ce kawai za a bashi awa 2 a ce shiga ka amsa. Da aka tambaya yana daga cikin ma'anoninta ko abubuwan da akan yi da ita shine firgita mutum da tsoratar da shi da razanar da shi. Allah ka ba mu ikon amsa tambayoyinmu, domin kowane ɗan adam sai ya amsa tambaya a kabari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani daga cikin ku wanda zai shiga kabari face sai mala'iku biyu sun zo. Ana gama binne shi za su tashe shi, sai tambayoyi zaka amsa kawai. Sai masa tambaya man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya faɗa a ranar cewa a ranar tashin alkiyama ba wani bawa da zai shiga wuta ko aljanna sai an masa tambaya. Lan tazula qadama abdin yawm alqiyamati min inda rabbih hatta yus'ala an arba. Ba wani bawa da zai gifta ta gaban zatin Ubangiji kowaye shi sai an masa tambaya huɗu. Ko wuta zaka je ko aljanna zaka je, sai an tambaye ka dukiyarka ya ka samu ya ka kashe, rayuwarka ya ka gudanar da ita, samartakarka ya ka gudanar da ita, iliminka me ka aikata da shi. Wannan tambayar huɗu kowa sai ya amsa ta a gobe kiyama. Allah ka ba mu dacewa. Da haka Ubangiji ya ce qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. An gane ko? Wa qalu law kunna.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Ubangiji ya ce wa qalu, kafirai za su ce, law kunna nasma'u, da a ce mun kasance muna ji, au na aqilu, ko muna hankalta, ma kunna fi ashabi sa'iri, da ba mu zamo cikin yan wuta ba. To cewa ba sa ji ba ana nufin kowane irin ji ba, ma'ana ji mai amfani. Ko yanzu idan za a yi wa yaro faɗa in yayi ba daidai ba sai a ce wani baka ji, ba ana nufin kurma ba ne, a ana nufin baya ji ji mai amfani. To shine dama Allah ya ce kafirai walahum adhanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba na jin magana mai amfani ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Da haka shi kafiri ko da ya ji, in bai yi aiki da abin ba daidai yake da wanda bai ji ba. Domin amfanin ji shine kai aiki da abin da ka ji. Amma matuƙar zaka ji ba za ka yi amfani da abin da ka ji ba, to da kai da wanda bai ji ba duk ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wa matsalul ladhina kafaru kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Ubangiji ya ce wa matsalul ladhina kafaru, kaga misalin kafirai, ka masalil ladhi yan'iqu, kamar misalin mai kiwo ne da yake kururuwa, bima la yasma'u, ga abin da baya ji, shine dabbobinsa. Yanzu idan dabbobi suna tafiya za su yi wata barna, mai kiwon su zaka je yana daka musu tsawa kyak kyak kyak, amma su ba sa jin me yake faɗa, kawai suna ganin yana motsa baki, suna jin sautin kyak kyak kyak, amma me kyak kyak din take nufi su ba sani ba, ba ruwansu da ita. To su illa du'a'an wani da'a, daga muryar suke ji ko kuma a yi ta ƙasa ƙasa, amma saƙon da muryar take ɗauke da shi na yi ko bari su ba sa fahimta. Saboda mai summun kurame ne, bukumun bebaye ne, umyun makafi ne. Ai kurame, bebaye, makafi gaburan ji mai amfani, gani mai amfani, sauraro ko faɗar abu mai amfani. Fahum la yarji'una ko da haka ba sa dawowa daga abin da ake tsawatar da su cewa kada su je su aikata shi. To da haka kafirai za su faɗi wannan ne, su suna ganin kamar uzuri ne a wajen Allah, ai ba ma ji, da mun ji da ba mu haka ba, ba ma gani, da mun gani da ba mu haka ba, ba mu fahimta ba ne wallahi. To wannan shine abin da ilimin mantiki ake kira uzurun akbaru min dhanbin. Akwai uzurin da in ka faɗe shi ya ma fi laifin barna. Uzuri ne amma ya fi laifin ma da kai barna. Shine malamai suka ce misali kai ba ɗan ƙasa ba ne, sai ka je ƙasar sai ka taka dokar ƙasar, sai a kama ka, sai ka ce to ai ni ba ɗan ƙasa ba ne, ya laifi kenan dubi. Ai to ka shigo ƙasar kuma baka san dokar ta ba kuma ka taka, uzurun akbaru min dhanbin. Ai laifin yanzu kuma ya girma. Au ba ma ɗan ƙasa ba ne ba kuma ka zo ka taka dokar ƙasa. To da ka cewa ba mu ji ba, me yasa ba ku ji ba? Allah bai ba ku kunnen ji ba ne? Ya ba ku. Bai ba ku damar jin ba ne? Ya ba ku. Ba mu fahimta ba, bai ba ku hankali ba? Irin abin da kafiri zai faɗa a kabari in an tambaye shi man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, sai ce ma daraitu wa ma talaitu, ni ban sani ba kuma ban karanta ba. Mala'iku za su ce ma daraita wa ma talait, baka ma ji ba, baka karanta ba, baka sani ba ma kake cewa. Uzurun akbaru min dhanb. Daka law kunna nasma'u ay sama'a tafahumin, da a ce muna ji ji irin na fahimta, au na aqilu, ko muna hankalta aqala tafakkurin, hankalta wacce za ta gadar da tintintini, ma kunna fi ashabi sa'ir, da mu kasance cikin yan wuta ba. To kaga wannan yake nuna maka Ubangiji da ya maka ji, ya maka jin nan ne dan ka yi amfani da shi, kuma zai tambaye ka akan sa. Da ya maka ƙwaƙwalwa ko zuciya, ya maka ne dan kai tunani, kuma zai maka tambaya akan ta. Shi yasa ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da tunani, ka sani akwai ranar da za mu maka tambaya akan su. Mun baka ƙwaƙwalwa ne da zuciya dan kai tunanin abin da yake da amfani ka aikata, ka gane wanda bai da amfani ka nisance shi. Mun baka gani ne da ji dan ka ga mai kyau ka yi, ka ga mara kyau ka guje masa. To idan mutum ya zama baya haka sai ya zama kamar dabba.
An gane ko? Walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Alahum adhanun yasma'una biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Ubangiji ya ce fa atarafu bi dhanbihim, sun yadda da zunubansu, sun faɗa da kansu, sun yi furci da bakunansu, amma haisu la yanfa'ul i'tirab, a wajen da faɗar ba za ta yi musu amfani ba. A duniya ta ake ba kwa ji, suna ganin su suka fi kowa ji. To amma a lahira su da kansu ne za su ce wa kansu ba ma ji, amma faɗa ba za ta yi amfani ba. Da ta duniyan nan da aka gaya musu sun ji sun gyara, da shi kenan an wuce wajen. Da aka yau in kana laifi aka ce wani daina kaza ba daidai ba ne, kana da damar ka tashi ka tada jijiyar wuya ka kare kanka, ko da ka san kana laifin. To amma wannan tada jijiyar wuyar da kare kanka da kake yi ba shine abin da ya dace ka yi ba. Abin da ya dace ka yi, ka tsaya ka kalla tsakani da Allah, abin nan da aka ce da ni ina yi, da gaske ina yi? In ina yi lokacin gyara ne, Allah ne ya so ni da alheri har aka gaya min. Akwai ranar da kai da kanka zaka ce lallai ina yi, to amma kuma fa babu damar gyarawa, babu damar gyarawa. Domin in ka kuskura ka je lahira da laifi, to ba damar gyarawa. In ka je lahira baka yi aikin alheri ba, ba damar yi. In ka je lahira baka tuba ba, ba damar tuba. Da gyaran aiki da gyara kuskure da yin abin da yake mai alkhairi mai amfani, duk wannan ana yin sa ne a duniya lokacin da kake da rai. Amma da zarar ka bari rayuwa ta bar jikinka, to magana ta ƙare. Da haka Allah ya ce sun yi furci da bakinsu, amma sai dai furcin ba zai musu amfani ba. Malai ce huwa takdhibun nuzuri, shine ƙaryata manzanni da suka yi, shine fa atarafu bi dhanbihim, sun karɓi laifinsu, sun yadda da zunubansu. To a nan ma wasu malaman suka ce wannan i'tirafin yan wuta za su yi shi ne a cikin wuta, ba a wajen wutan ba. Da haka duk wannan tattaunawa da ake ɗayan biyu ne, ko dai ya zama a gab da shiga wuta ko kuma sai an shiga. An gane ko? Wa qalu rabbana amattana sanataini wa ahyaytana sanataini fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Kaga fa'tarafna bi dhunubina shine daidai da fa'tarafu bi dhanbihim. To amma fa hal ila khurujin min sabil, akwai damar fita, kaga ya nuna suna ciki kenan. Da haka waɗansu malamai suka ce suna cikin wutar za su yi wannan kururuwar, su nemi Allah ya ƙyale su, a ba su dama su fita, sun karɓi laifinsu. Amma ina, ba zai yi ba. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wataala ya ce fa atarafu bi dhanbihim, sun karɓi laifuffukan su, sun yadda da zunubansu. Fasuhuqan li ashabi sa'ir, nisa daga rahama ya tabbata ga 'yan wutar jahannama. Malai ce bi sukunil ha, fasuhqan, da yi wa ha ƙarami ɗauri, wa kasru wa quri'a bi dammiha, an karanta kuma da fasuhuqan da yi wa ha ƙaramin damma. Da aka fasuqan li ashabi sa'ir ay fa bu'udan lahum an rahmatillahi, nisa ya tabbata gare su daga rahmar Allah. To kalmar fasuqan li ashabi sa'ir, wasu malamai suka ce mala'iku ne za su gaya musu, za su yi musu mummunan addu'a a ƙarshe. Su kan za su ce ne fa'atarafu bi zambihim, fa'atarafu bi zambihim, su sun yi furci da zunubansu. Mala'iku sai su ce to fasuqan li ashabi sa'ir, ai nesa da su, ma'ana kar a kawo su aljanna, sai dai ai wuta da su. Sai Allah ya ce mi?
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Allah ya ce innal ladhina, lalle waɗanda yakhshawna rabbahum, suke jin tsoron ubangijinsu, ay yakhafunahu, suke tsoron sa, bil ghaibi, a halin fakuwa, ai fi ghaibatihim an a'yunin nasi, lokacin da suke ɓoye gaburan ganin idan mutane. Domin wannan shine imani, ya zama ba mai ganinka kuma ka ji tsoron Allah, ba mai ganinka ka kiyaye dokar Allah, ba mai ganinka kuma baka saba wa Allah ba. To wannan shine imani. Da haka an ambaci kafirai, yanzu ana ambatar muminai. Imani shine inda ba a ganinka ka san Allah ya ce kar kai kaza kuma baka yin ba.
Inda ake ganin ka, inda ba a ganin ka, ka san Allah madaukakin sarki ya ce ayi kaza, kuma duk da ba a ganin ka din kayi kaza din. To wannan shine ka cika mai imani na gaske. In an dunkule shine yakhshawna rabbahum bil ghaib, suke tsoron ubangijinsu a halin fakuwa, ma'ana suke bin umarninsa duk da ba mai ganin su, kuma suke gujewa saba masa duk da ba mai ganin su. Shine daidai da allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, waɗanda suke ba da gaskiya da gaibu, ma'ana suke yi wa Allah abin da yake so a lokacin da babu mai ganin su. Domin shi munafiki in a gaban idan mutane ne sai ya daidai, in a bayan idan su ne kuma sai ya mai ba daidai ba. To shi ko mumini da ganin mutane da rashin ganin su a wajensa duk ɗaya yake. An gane ko? Khalwatuhu ka jalwatihi, jalwatuhu ka khalwatihi. Filinsa kamar ɓoyensa ne, ɓoyensa kuma kamar filinsa ne. Wannan shine muminin ƙwarai. To irin waɗannan su kuma Allah ya ce lahum maghfiratun, gafara tasu ce, wa ajrun kabirun, da lada wanda yake babba shine aljanna. Bala ya ce fayuti'unahu sirran, masu yi wa Allah da'a a ɓoye, fayakunu alaniyatan aula. A ka'ida duk wanda zai bi Allah a ɓoye to a fili sai ya fi bin Allah. A ka'ida duk wanda zai saba wa Allah a fili to a ɓoye fa sai ya fi saba masa. To su mumine a fili su bi Allah, a ɓoye ma su bi Allah. A fili ba sa saba wa Allah, a ɓoye ma suna ƙoƙarin kiyayewa ba za su saba masa ba. To wannan yasa Allah madaukakin sarki ya musu yabo kuma ya musu shaida. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Sai Allah ya ce
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce wa asiru qawlakum, ku ɓoye zantuttukan ku, aw jaharu bihi, ko ku bayyanar. Innahu lallai shi Allah alimun masani ne bi zati sudur, da abin da ke cikin kirazan bayi, ma'ana da abin da ke cikin zukata kenan. Wal in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. An gane ko? Ko ka bayyanar da maganarka ko ka ɓoye, shi dai Allah ya sani. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. To daka Ubangiji subhanahu wata'ala har ƙarshe ce innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Allah yana sanin abin da yake a fili kuma yana sanin abin da yake a ɓoye. Shi da fai da ɓoye duk ɗaya ne a wajensa. Daka wa asiru qawlakum aw jaharu bihi, ay ayyuhan nasu, ya ku mutane, wa asiru qawlakum, ko ku ɓoye zantuttukan ku, aw jaharu bihi, ko ku bayyanar da su, innahu lallai shi Allah ta'ala maɗaukaki alimun masani ne bi zati sudur, da abin da ke cikin kiraza, ai bima fiha, da abin da ke cikin kiraza, shine zukata kenan. Malai ce fa kaifa bima nadaktum bihi, to idan haka kuwa me kuke tsammani da abin da har kun fito kun faɗa? In abu ba ku faɗe shi ba ma Allah ya sani, to kuma ina ga wanda ku fito kuka faɗa? Kaga min babi aula. Malai ce wa kana mushrikuna, mushrikai sun kasance, kala ba'dhum li ba'dhin, shashin su suna cewa da shashi, asiru qawlakum la yasma'ukum Allah wa la yasma'ukum ilahu Muhammad. In za ku yi magana ku rinka yin ta rada rada, ubangijin Muhammadu baya jin rada. To shine sai wannan aya da makamantansa suka sauka dan raddi ga abin da kafirai suka faɗa, wa asiru qawlakum aw jaharu bihi. Game da ayar da ta gabata, Ibn Kasir ya ce kama sabata fi sahihaini sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Daga ciki wa rajulun da'athu imra'a zatu mansabin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum bakwai Allah zai musu inuwa da inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai tasa. Daga ciki akwai mutumin da mace babba mai matsayi kyakkyawa ta kira shi a inda ba kowa, daga shi sai ita sai Allah, ta neme shi da alfasha, amma sai ya ce mata ina tsoron Allah. Kaga yakhshawna rabbahum bil ghaibi kenan. To da haka wannan yana daga cikin tukuicin da Allah zai masa shine ya sanya shi a cikin inuwa al'arshi. To sannan da ya ce wa asiru qawlakum aw jaharu bihi, Ku ɓoye maganganunku ko ku bayyanar da maganganun. Malamai suka ce kalmar asir shine abin da ke tsakanin mutum da mutum, raɗa kenan kamar yadda muka faɗa. To akwai kuma waswasi, shi waswasi bai kai ma raɗa ba, ƙasa yake da raɗa. Yanzu ana magana ne kawai akan raɗa. Idan ka raɗa wa wani magana to Allah ya ji, in ka raɗa wa wani magana Allah ya ji. Duk maganar da take gudana tsakanin mutum da mutum Allah yana ji. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allah bikulli shay'in alim. To akwai abin da shi bai ma kai sirru ba, shine akhfa min sirri, kamar yadda ayat suratu Taha ta ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Kaga akhfa malamai suka ce shine zancen zuci, maganar mutum da mutum, a mutum da zuciyarsa, wanda ko wani dan adam ma bai ji ba. To wannan ma Allah yana sane da shi, ballantana kuma wanda har ya fito daga bakinka ka gaya wani, ko da da murya ƙasa ƙasa ne kuwa. Shi yasa Allah ya ce walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mu muka halicci mutum kuma mun san waswasin sa ma, abin da shi yake gaya wa zuciyarsa, abin bai ma kai ya zo baki ba, ballantana har ya kai ga me a gaya wa wani. To Allah subhanahu wata'ala ya sani. An gane ko? Wa asiru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bi dhati sudur. Sai ce me?
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, man khalaqa, wanda yayi halitta, ya'lamu, yana sane ko yana sani. Abin nufi yana sani game da sha'anin halittarsa, duk abin da halitta take ciki yana sani. An gane ko? Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ba wani ganyen bishiya da zai tsinke face Allah ya ji tsinkewarsa kuma ya san da tsinkewar. Ma'ana abinda wannan yake nunawa, duk bishiyoyin duniya Allah yana sane da kayansa, duk ganyayyakinsu yana sane da kayansa, tohowar sabo da izininsa ne, tsinkewar ɗan bushashe da izininsa ne. Abinda zai nuna maka haka, ganyen yana cirewa sai kaga wani ya fito. To kaga inda Allah bai san da shi ba, ya za wannan abin ya gudana? Ba zai yi ba. To haka nan daidai da tururuwa da kake gani a cikin ƙarƙashin ƙasa, ba ma wai ta sama ba, ta cikin ƙarƙashin ƙasa, in ta ɗaga ƙafa Allah ya ji ɗagawar, in ta sauke ya ji saukewar, duk motsinta yana sane da kayansa. To malamai suka ce wannan yana nuna wa ɗan adam ya shiga taitayensa ne. Kaga duk waɗannan abubuwan da aka buga misali da su ba su kai ɗan adam ba, duk ƙarantar su Allah ya san da su. To ina ga kai kuma gingirin? Yanzu kai in ca aka yi za a yi tururuwa daga jikinka, tururuwa miliyan nawa za a ɓalla daga jikinka ai? To ƙwaya ɗaya tururuwa ma Allah yana sane da ita. To ballantana har kai ka rinka tsammanin za ka yi wani abu Allah bai san da kai ba, ko wani abu makamancin haka. Duk halin da halitta take ciki Allah yana sane da kayansa. Gudanar halitta shi yake nuna maka Allah yana sane da ita. Saboda a ka'ida shine abu baya yin kansa, sai dai a yi shi. Ɗan adam shine mafi girman halittar Allah a doron ƙasa, amma ɗan adam bai yi kansa ba, yinsa aka yi. Duk abubuwan da suke gudana tattare da shi na rayuwarsa ya san ba shi yake wa kansa ba, yi masa ake. Yanzu dukkaninmu mun san muna girma, amma ba mu san yadda muke girma ba, ba mu san lokacin da ake ƙara mana girman ba. Dukkaninmu nan mun san a cikinmu akwai na'urorin da suke mana aiki, amma ba mu muka sa su ba, ba mu ma san yadda suke yi ba, ba mu ma san yadda suke yi ba. Za ka ci abu mai tauri, amma a cikinka a lausasa maka shi. Yanzu ƙashi za ka haɗiye, amma zai narke a cikinka, za a narka maka shi.
Domin an ban maka shi ya fito a matsayinsa na ƙashi yadda ka haɗiye shi, to in baka yi wasa bai ka gane kuranka. Za ka sha mai ruwa-ruwa haɗe da mai tauri-tauri a dame, amma za a raba maka shi, mai ruwa-ruwan a kai shi wani waje, mai taurin a kai shi wani waje. Duk kuma ka san ba kai kake wa kanka wannan ba. To yadda ba kai kake wa kanka wannan ba, to tururuwa ma ta ane mata wannan kuma ba ita take wa kanta ba. Bishiya ma duk ane musu wannan kuma ba su suke wa kansu ba. In dai baka iya yi wa kanka ba, to min babu aula su ma ba za su iya ba, dan ka fi su kudura. Damar da Allah ya baka ta ɗari tasu, to amma duk da haka kai ma baka iya wa'yancan abubuwa, sai dai ai maka. To da haka Allah yana so ya nuna mana buwayarsa ne da kuma karaɗewarsa ta fuskar ilimi da mu baki ɗaya a duk inda muke musan da wannan. Malamai suka ce babban saƙon da ake so mu ɗauka ƙarƙashin cewa Allah yana sane da mu bi ne. Na farko, mu girmama shi, mu san cewa sanin Allah ba irin na mutum ba ne, kuma Allah ba abun wasa ba ne. Sannan na biyu, mu kyautata ayyukanmu, domin cewa yana sane abin nufi kuma yana lura. Inna Allah kana alaikum raqiba. Allah yana dakon ku, yana kula da ku, duk kai kawon ku ya sani. To ko kai ne ka ce wa yaro ina sane da kai, ina ganin ka, me kake nufi? Ya shiga taitayinsa, yayi da kyau, kar yayi ba daidai ba, dan kana lura. To shi yasa Allah ya ce da Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, innani ma'akuma asma'u wa ara. Ku sani ina tare da ku, ina ji kuma ina gani. Ina ji na duk abin da kuke yi wanda za a ji, ina gani na duk abin da kuke yi wanda za a gani. Da haka Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, ya alamu man khalaqa, wanda ya halitta yana sane. Mala ya ce ai yana sanar da ma tusirruna, abin da kuke a ɓoye. Ai ayan tafi ilm, ai ayan tafi ilmuhu bizalik, shin iliminsa da sanin hakan bai ishe ku ba? Wa huwa al-latif, domin shi Allah al-latif mai zurfi ne fi ilmihi cikin saninsa, al-khabir kuma gwani ne fihi cikin saninsa. Mala ya ce wal jawabu la, amsa shine ba haka ba ne. Ma'ana lallai ilimin Allah baya koruwa ga bayi, kuma lallai sanin Allah baya koruwa ga bayi. Da haka duk wanda yake tsammanin akwai inda zai je ya buya wa Allah bai gan shi ba, ko inda zai wani abu Allah bai san da yayi ba, to ma ya daina wannan tunani, domin tabbas ilimin Allah yana tare da mu a ko'ina, kamar yadda kuma ikonsa da ganinsa yana tare da mu a ko'ina. Sai ya ce me?
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah ya ce huwa allazi, shi Allah shine wanda ja'ala lakumul arda, ya sanya muku ƙasa zalulan a matsayin shimfiɗaɗɗiya, ai muzallalatan musakkaratan, ya shimfiɗa muku ita, ya hore muku amfanuwa da ita, kama da tafiya, kama da zama, kama da kwanciya, da dukkanin abubuwan da kuke gudanarwa a kanta. Kalmar ja'ala a nan malamai suka ce ma'anarta shine khalaqa, kamar yadda mun sha faɗa, domin fi'ilin ja'ala muta'addi ne, ya ta'adda ila maf'ul wa ila akthar min maf'ul, yakan ci maf'uli ɗaya ko sama da maf'uli ɗaya. Suka ce in ya ci sama da maf'uli ɗaya ya zama maf'uli biyu ne, to ma'anarsa takan tashi daga ja'ala ta kona ma ma'anar khalaqa ko sayyara. Khalaqa shine halitta, sayyara canja wani abu daga wani abu zuwa wani abu. Kamar yadda ya ce alam naj'alil arda mihadan, kaga al arda maf'ulul awwal, mihadan maf'ulus sani. Waja'alna fawqakum sab'an shidada, ko waja'alna fawqakum sab'a tara'iqa wama kunna 'anil khalqi ghafilin. Waja'ala minhum al-qiradata wal khanazira, kaga bi ma'ana sayyara kenan. Allazi ja'ala lakum al-arda mahadan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. To daka a nan bi ma'ana Allah shine wanda ya halitta muku ƙasa Zalulan, ta zamo kuma horarriya a gare ku. Hore ta ɗin shine kamar yadda muka faɗa kuma kamar yadda ayoyi suka yi ishara, ta zama shimfiɗaɗɗiya. Alam naj'al al-arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-layla libasa, har izuwa ƙarshe. Malai ce muzallalatan musakkaratan munqada. Ƙasa Allah ya ƙasƙantar da ita, ta zama a ƙasan mu muna kanta muna taka ta. Musakkaratan kuma ya hore mana ita, munqadatan kuma tana jayuwa, lima turiduna minha, ga duk abin da kuke so ku yi da ita. Wani wajen ka yi gini kuma ta karɓa, wani wajen ka yi noma kuma ya karɓa, wani wajen ka bar shi fili haka kuma ka ci gaba da amfanuwa da shi yadda kake so. Shine lima turiduna minha min mashin alaiha, kamar yadda kukan yi tafiya a kanta, wa zar'i hububin, da kuma shuka ƙwayoyi, wa gharsi ashjarin, da kuma dasa bishiyoyi, wa ghairi zalika, da wani haka. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a sassanta. Malai ce jawanibaha wa fijajaha, sassanta da lungunanta da saƙuƙukanta. To wannan umarni na famshu fi manakibiha amru ibaha ne, irin na kuluwar au an'amakum, amru ibaha, mana an halatta muku ku yi tafiya a doron ƙasa in kuna da buƙata. Duk inda kake so ka je Allah bai hana ka ba. Ya ibadi inna ardi wasi'a. Wa kulu min rizqihi, kuma ku ci daga arzikin Allah, ay al makhluqa li ajlikum, wanda aka halitta dan ku. Wa ilaihi nushur, kuma ku sani ga Allah za ku tashi daga kaburbura ku tattara domin a yi muku hisabi. Malai ce an-nushuru min al-qubur lil jaza'i, tashi daga kaburbura dan mutane su karɓi sakamakon su na aiki da suka aikata. Al-Imam Ibn Kasir ya ce da Allah ya ce wa kulu min rizqihi, ya ce fasa'yu fi sababi la yunafi tawakkul, neman arziki baya cin karo da dogaro ga Allah. Anan Allah ya ce ku ci daga arzikinsa, ma'ana ku tashi ku nema sannan ku ci. Sai ce la yunafi tawakkul kama rawal Imam Ahmad an Umar bin al-Khattab, baya cin karo da tawakkali ga Allah, cewa dan mutum yana neman arziki a ce bashi da dogaro ga Allah, ba haka ba ne. Dogaro da Allah baya cin karo da tashi a nema. Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda kala ya ce innahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, da a ce za ku dogara ga Allah matuƙar dogaro, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, da Allah ya azurta ku irin yadda yake azurta tsuntsu, taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Tsuntsu yana wayar gari da yunwa, amma kafin yamma ya ci ya koshi. To ko tsuntsu da ake cewa yana da tawakkali, amma yana riko da sababi, domin tsuntsu yana fita nema daga kan waccan bishiya zuwa waccan bishiya, daga waccan gona zuwa waccan gona, daga kan wancan tsirrai zuwa wancan tsiro. Da haka kaga cewa ka dogara ga Allah irin dogaran tsuntsu ba ana nufin kar ka nema ba. Da haka Ibn Kasir ya ce rawahu Tirmizi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa qala Tirmizi hasanun sahihun. Yace fa asbata laha rawahan wa guduwan. A wannan hadisi an tabbatar wa da tsuntsu sammako da safe da kuma jijjifi da yamma, li talabin rizqi, wajen neman arziki, ma tawakkuliha, tare da an sifanta shi da yana da tawakkali alallahi, ga Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka. Wa huwa al-musakhiru al-musayyiru al-musabbibu, Ubangiji shine mai horewa, shine mai gudanar da komai, sannan kuma shine mai tabbatar da sabubba dan a kai ga samun biyan buƙata. Wa ilaihi nushuru ay almarja, makoma ga Allah take. Qala Ibn Abbas wa Mujahid wa Suddi wa Qatada manakibiha atrafiha wa fijajaha wa nawahiha. Da Allah ya ce famshu fi manakibiha, ya ce manakib din shine atraf, sassa, wa fijaj, da lunguna, wa nawahi, da gyaffa na ko ina na ƙasa. Ma'ana an wa ɗan adam izini ko ina zai iya shiga. Wannan izini na shari'a kenan ta fuskar musulunci. Babu wata ƙasa da Allah ya ce kar aje, kowace ƙasa Allah ya baka izinin ka je. To amma da sharadi sai kana da kuɗin tiket.
Sai ka yi biza, sai ka nemi izinin shiga. Wannan kuma na ƙasa ne, na zamantakewa ne na yau da kullum. In ba haka ba, gidanka ma an mun izini in shiga, amma na shiga ba da izinin ka ba. Gidana ma an maka izini ka shiga, amma ka shiga ba da izini na ba. To babu cin karo tsakanin famshu fi manakibiha, ka je ko ina, da kuma la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'anisu wa tusallimu ala aliha. Ƙasa in mallakin wani ce, tare da Allah ya maka izinin shiga, to amma sai ka nemi izinin sa. An gane ko? Saboda Allah ya kafa shari'ar mallaka. Duka ƙasa tasa ce, amma ya a'ara wa mutane mallaka. Nan gidan wane ne, can gonar wane ce, can ofis ɗin wane ne, can kaza, can kaza. Ta fuskar shiga, Musulunci ya yadda ka shiga ko ina, amma da izinin mai wajen. Ina fata an gane. To da haka babu cin karo tsakanin waɗannan maganganu wanda dukkaninsu Qur'ani ya yi magana a kansu. Fatan mu Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.